Muhammad Jalal Kishk a cikin littafinsa Al-Ghazwul Fikri ya kawo wani labari na yadda Turawa suka zauna a shekarar ƙarshen ƙarni na 19, a shekarar 1890, 1883, lokacin Firaministan Burtaniya a wanda yake a wannan zamanin, Gladstone, da ya yi mitin da manya-manyan jami'an ƙasashen masu ƙarfi na duniya a lokacin, suka tattauna cewa su manta saɓanin da ke tsakaninsu, su fuskanci al'aduwul mushtarak. Wane ne al'aduwul mushtarak? Shine common enemy. Wannan common enemy ɗin su shine addinin Musulunci. Yaya za a yi su fuskance shi? Sai suka tattauna ya za a dankwafe Musulunci daga tasowarsa. A cikin tattaunawar, ɗaya daga cikin almustashriqun, wanda ake ce musu orientalist, wanda suka yi karatun Musulunci da niyyar shigar da ɓarna a cikinsa, wanda suna nan da dama, akwai ire-irensu, akwai su a Edward Said, akwai su Ignaz Goldziher, akwai su William Watt da makamantansu. To ɗaya daga cikinsu sai ya tashi ya ce, mutukar musulmi suna riƙe da wannan littafin, sai ya ɗaga Alƙur'ani ya ce, to ba za ku iya nasara a kansu ba. Sai wani a cikin jagorori ya ce, to ai wannan ka ba mu leakage, ka ba mu satar amsa, ka aikin ya yi sauƙi, mu bi ƙasashen musulmi gaba ɗaya, mu tattara ƙur'anan da suke da shi mu ƙona. Ya tashi ya ce, baka fahimci fiƙihun matsalar ba. Ai wannan ƙur'anin da kake gani, yadda musulmi suka ɗauke shi ya wuce in ka ƙona shi ka raba su da shi. Domin idan da za ka yi nasarar ƙone ƙur'anan duniya gaba ɗaya, to ina tabbatar maku cewa ba za a yi awa 24 ba za su dawo da sabo, kuma babu bambanci tsakanin dukkanin wanda ka ƙona ɗin. Saboda me? Haddace shi suke yi an zahari kalbin, bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimuna. Dan haka zaka tarar da wannan littafin sun haddace shi, wasu su ma suke ba da labari a inda suka rayu ƙasashen musulmi ba ma sa jin larabcin, amma sun haddace Ƙur'ani haddar da baka isa ka yi musu ta'adi a ciki ba ko kuma ka iya canja wani abu ba. Sai suka ce, to yanzu menene mafita? Sai wani ya kawo idea cewa abin da ya kamata a yi wa musulmi shine a basu da karatun Alƙur'anin, amma a raba su da aiki da shi, a kuma daddatsa kansu a kan shi. Daga cikin strategies ɗin da ya kawo a cikin littafinsa, hanyoyi da dama da aka yi amfani da su, daga ciki akwai shagaltar da matasanmu, daga ciki akwai rusa daular musulunci ƙwaya ɗaya da raba ƙasashen musulmi zuwa ƙanana-ƙananan ƙasashe, maimakon kasancewar khilafa guda ɗaya muna da ƙasashen musulmi sama da 50 da wani abu. Aka daddatsa su, da kuma khilafa ce guda ɗaya kafin 1924. Wannan magana ta faru a 1883. A 1883. Don haka sai suka ce to a daddatsa. Daga ciki shine bunƙasa saɓani da ƙirƙirar ƙungiyoyi da za su dinga zuwa da tayyarat kala-kala da kuma ɗaukar nauyinsu wajen isar da wannan gurɓatacciyar aƙida. Don haka daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan da aka yi shine sponsoring musulmi su karanta, su yaɗa wata gurɓatacciyar aƙida da aka koya musu, kamar yadda aka yi sponsoring 'yan missionaries suka shigo cikin musulmi domin su ɓata ko su gurɓata tunanin musulmi. Dalilai da dama sun tabbatar da cewa shi wancan mai Allah tasine ɗin ai ɗan bazata ne, ko ba haka ba? Dalilai da dama daga baya-bayan an murƙushe shi a around 1980, ai sun nuna cewa ba ma musulmi ba ne, ko ba haka ba? Ana ganin cewa dashe ne aka yi don ya zo ya yaɗa gurɓatacciyar aƙidarsa, wanda a yanzu ma Su waɗancan masu wannan da'awar da suka samu kafar social media suka fito, daga cikin negative effect ɗinta yaɗa ire-iren waɗannan abubuwa. Idan ka koma za ka ga yadda wasu Kiristoci 'yan mishan suke citing reference da su, kai ka ce sassabe suke musu, su kuma su zo su yi haro, su zo su yi haro, sai su yi girbi, su ji daɗin aiki. Suna citing abin da su waɗancan suke faɗa, suna rusa addinin Musulunci ta hanyarsa. Don haka babban silken da za ka yi wa kanka na yaƙi a matsayinka na matashi da kake rayuwa a Najeriya, wallahi babu sama da ka samu ilimin addini. Domin system ɗin Najeriya ba a gina shi fa don ya kare maka addininka ba. System ne na ɗan ba ruwana a addini. In ka ga dama ka ce wannan fitilar da take kallo na ake ɗaukar wannan karatun ita ce abin bautarka, section 38 subsection 1 and 2 na 1999 Constitution ya baka dama ka yi. Kuma duk mummunar aƙidar da masussuka da makamantansa za su yi, suna da cover da full protection na constitution ɗin Najeriya. Kaga kenan ƙasar a matsayinta na ƙasa bata ɗauki abin nan nauyin karantar da kai da kyakkyawar aƙida ba. In ka ga dama ma kace ba za ka yi addinin ba, you no sabi wahala. The Muslim, the Christian and the pagans na all money dem they get, kamar yadda wani yake faɗa. In kace ba za ka yi ba ma, ba wanda zai takura maka a Najeriya. To tunda hukuma ba za ta yi ba, to kai ne ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamun laili da kuma siyamun nahari. Ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka yi wa kanka siyamun nahari, ta yadda za ka sa ma kanka sulke daga gurɓatattun aƙidu. Wannan yasa kaga duk wata aƙida da ta shigo Najeriya sai ta samu mabiya. Boko shi kansa Maitatsinan da ya zo ya samu wanda suka bi shi. Da Boko Haram ta zo ta samu mabiya. Ka duba taɓargaza irin su ɗan mama ko mai sunan shi, wani mai suma, ɗan anti. Ka duba taɓargaza da shiriri ta irin ta su ɗan anti, amma fa yana da mabiya. Kun gane ko? Duk wanda ya zo da wata aƙidarsa, duk rushewarta, duk lalacewarta, sai kaga ta samu mabiya. Ta ina za ka yi wa kanka tarnaki? Shine ka samu ilimin addini, wanda yake dama shine awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini. Hakika ni mai ta'aliki.